Mutane 1,200 ne da suka fito daga ƙananan hukumomi 12 na shiyar Daura za su amfana da aikin gyaran ido kyauta ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Maryam Endowment Foundation. A ranar Alhamis 10 ga watan 11 na shekarar 2022 aka fara tantance masu lalurar tare da duba su domin gane waɗanda za a yi ma aiki da waɗanda za a baiwa gilashi da kuma waɗanda za a baiwa magani. Za a fara aikin a faɗin asibitoci shidda da ke yankin a matsayin zagayen farko na aikin. Ƙananan hukumomi da za a fara da su sun haɗa da Daura, Sandamu, Mai Aduwa, Ɓaure, Zango sai kuma Dutse. Da yake gabatar da jawabinsa a lokacin tantancewar, shugaban kwamitin na ƙaramar hukumar Daura, Alhaji Abba Mato, cewa yayi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sunana Abba Mato, wanda yake shugaban kwamiti na ƙaramar hukumar Daura a wajen kula da yadda ake gyaran idanu kuma magani ga idanuwa da suka samu matsala. Kamar yadda da labarai da ya watsu cewa mai girma ɗan masanin Daura, Alhaji Sani Zangon Daura, a cikin ƙoƙarin da yake na taimaka al'umma, a yanke shawarar cewa zai taimaka masu matsalar ido mutum 1,200 a cikin wannan shiya ta Daura. Amma a yau ɗin nan ana wannan tantancewa ne a ƙananan hukumomi kamar guda shida, wanda nan Daura da zaka abin da ake yi kenan, ana tantance su a gane suwa za a wa aiki, suwa kuma za a ba gilas, suwa za a ba magani. Don haka aikin da ake ciki kenan yanzu. Muna sa ran idan an kammala tantancewa, waɗanda suke za a wa aiki, to za a kai su asibitin Daura, babban asibitin Daura. A nan za a yi masu wannan aiki in Allah ya sa. Wannan irin taimakon da shi kenan ya ga zai yi kuma yake yi, kuma wannan abu ne wanda yake ya saba yin shi a irin wannan taimako. Don haka abu ne na alkhairi ya zo da shi da wannan shiya tamu. Muna fatan Allah ta'ala saka mu da alkhairi, Allah sa wannan ya kasance ya fada cikin aikinsa na alkhairi wanda Allah zai karɓa. Assalamu alaikum.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Daura, Honorable Bala Musa, cewa yayi.
A'udhu billahi samiyil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci wanda Allah ya kawo wannan bawan Allah Alhaji Sani Zangon Daura ɗan masani ƙarƙashin gidauniyar Maryam Educational Fund domin taimaka mutane wajen gyaran idanuwansu. Muna godiya a gare shi, Allah saka da alheri. Kuma ina kira ga su wa'anda wa'annan abu ya shafa da su yi masu addu'a, Allah sa ya gama lafiya, kuma Allah ya ƙara yawaita man irinsa a cikin al'umma. Mun gode, Allah saka da alheri.
Kafar Mobile Media Crew ta zanta da wasu waɗanda suka amfana da wannan aiki, inda suka nuna jin daɗin su tare da yin fatan alkhairi ga gidauniyar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Zangon Daura.
Bismillah, to ni sunana Ɗayyabu Maida Abubakar. Ina godiya da farin ciki a cikin wannan aiki da za a yi min na rashin lafiyar idon nan da Allah ya taimaka zan samu aikin nan. Ina farin ciki akan shi, ina murna. Ina godiya akan wannan al'amari da Allah ya ba da hanyar da za a min wannan aiki, kuma ina jin daɗi, ina murna, ina farin ciki. Allah ya taimaka mana.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Tijjani Ibrahim Daura. Na zo ne bisa ga larurar idona, wanda cikin hukuncin Allah aka yi mawafaka aka duba ni kuma aka yi mini ainihin karamci da gilas da kuma magunguna. Alhamdulillah, hakika wannan ainihin wato tallafi da aka bada hakika yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma muna godiya ga su wannan ainihin organization ɗin da suka ainihin shirya wannan ainihin wato kula da masu ido. Hakika sun yi jangani, sun yi, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah saka da alheri, Allah kuma ya ƙara taimaka mana. Alhamdulillah, na gode, Allah saka da masha Allah.
Alhamdulillah, mun gode wannan kyautar magani da aka bamu, aka taimaka mana. Muna fatan godiya, mun saka, Allah ya saka mishi da alkhairi, shi ma wanda ya ba mu magungunan wannan. Muna cin ido, yanzu mun zo mun anshi magani, mun samu sauƙi insha Allah. Allah mun gode maka, mun gode wanda ya ba mu wannan magani. Allah saka mai da alkhairi, Allah ya ba shi ma abin da yake nema duniya da kiyama. Mun gode, Allah saka da alkhairi, mun gode, madalla.